Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowace rana da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum gani ɗauke da tsaraba fi sabilillahi zuwa ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kafin ne muku bayanin wannan fa'ida, wato wannan tsaraba da nake ɗauke da ita, idan zuwan ku ne na farko wannan channel ɗin namu Magani a Gonar Yaro, ku danna mana subscribe idan daman can ku taɓa danna mana ba. In kun taɓa danna mana kuma, to ku danna ƙararrawa domin samun dukkan wata fa'ida da zarar mun saka YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ko wani jinkiri ba. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo namu. Yau tsarabar da nake ɗauke da ita, wato tsaraba ce ta ga marasa lafiya. Dukkan cutar da aka yi magani, aka yi magani, an yi asibiti, an yi gargajiya, an yi, an yi, an yi, an kasa gane matsalar. To a yi amfani da wannan fa'ida da zan bayar, insha Allahu Allah zai bayyana wannan cuta kuma a samu maganinta, a magance ta da yardar Allah. In aka yi magani, aka yi magani, aka kasa gane wace irin cuta ce, a yi tunanin wannan cutar ce, a je magani kaza, a yi tunanin wannan cutar ce, a yi magani kaza, a yi tunanin wannan cutar ce, a yi maganinta. A yi ta lissafin cututtuka daban-daban ana tunanin su ne, a yi ta yin magungunan waɗannan cututtuka, amma kuma abu dai ba dama. To in ana so a gane wacce cuta ce kai tsaye, wacce da zarar an tabbatar da wannan cutar ce, to kuma ita ɗin ce insha Allahu. Sannan aka yi amfani kuma da maganin ta ɗin, da izinin Allah sai a warke ɗin. To ga abin da za a yi domin gane cuta. Abin da za a yi na farko shine za a rubuta wato Ayatul Kursiyu 111. Ayatul Kursiyu 111 za a rubuta a jikin allo. Idan aka rubuta Ayatul Kursiyu 111 a jikin allo zuwa wato iya wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim, nan ne ƙarshen Ayatul Kursiyu. Tun daga Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum zuwa wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim, Ayatul Kursiyu kenan cikin Suratul Baqara can wajejen ƙarshe ba. To ita za a rubuta ƙafa 111. Da aka rubuta ita wannan Ayatul Kursi ƙafa 111, sai a tafi daji ranar Lahadi, sai a ɗebo wato lallagowa na sabara, ma'ana wato wannan lilliki-lillikin ganyen nan na harshen sabara kenan, ba asalin ganyen ga baki ɗayansa ba na ko'ina, a'a, na ƙarshe-ƙarshen harshen sabara, lallagowa. Wasu suna cewa lilliki, wasu kuma suna cewa lallagowa na shi wannan itaciya ta sabara. Sai a yi ta zagowa, a yi ta ɗebo ta, a yi ta ɗebo ta, za a zago ta kamar cikin hannu biyu. Ko kuma aka zago, aka zago da wannan hannun, aka cika wannan hannun, sai a samu wata leda a zuba. A ƙara zagowa, zagowa har sai hannun ya cika. Iya wannan lallagowar, a yi ta ɓalla, a yi ta ɓalla. Kaga cikin hannu biyu kenan. Sai a zuba a leda, sai a taho da shi gida. In aka zo sai a saɓa shi. In aka saɓa shi, sai a baza shi a rana. An ce ba a shanya magani, ba kowane magani ne ake shanyawa a rana ba ko? To wannan shi a rana ake so, a bari sai lokacin zafin rana ma sosai ta buɗe, sai a baza shi a rana. Ya bushe a rana sosai, rana ake so ta gasa shi. Tabbas ba kowane magani bane ake shanyawa a rana. Akwai wanda in ka shanya shi a rana ka kashe shi. To shi kuma wannan an fi son ranar ta gasa shi sosai. Shi ne ƙarin ƙarfin maganin. Yawwa, bayan an wanke wannan rubutu na Ayatul Kursi 111, sai a kawo wannan wato garin wannan ita walallagowa na sabara ɗin. To sai a riƙa zuba masa a cikin wannan rubutu. Yau a rubuta 111, A zo a ɗebi garin wannan lallagowa na sabara ɗin a zuba masa ya shanye rubutun gaba ɗaya. Zaman garin za a raba shi uku ne. Gobe ma a rubuta ƙafa 111 ita wannan ayatul kursiyu, sai a ɗauki kashi ɗaya na wannan garin sai a zuba cikin wannan rubutu a bashi ya sha. Jibi ma a ƙara rubuta ta 111, sai a ɗauki ƙulli ɗaya, kashi ɗaya kenan na wannan lallagowar sabara garin nan, sai a zuba a bashi ya shanye. Ana ɗan rage kaɗan ba da yawa ba, a shafe masa jiki. Ɗan kaɗan ba da yawa ba, ɗan shafe masa jiki ɗan kaɗan ko da kamar cikin cokali biyu ne na wannan rubutun tare da wannan garin a ciki. Bayan ya sha ya rage kaɗan ba da yawa ba, sai a shafe masa jiki gabaki ɗaya. In kuma zai iya ma ya shafa jikin da kansa shikenan, in ba zai iya ba a shafe masa jiki. In ma baya iya shan ruwa da yawa, ruwan rubutun sai a sa ɗan kaɗan ba da yawa ba, yadda aka tabbatar zai iya shanyewa sai a bashi ya shanye, kada a tsula ruwa. In ma kuma an sa ruwan ya zama ya masa 12 ko 3 ko 15 haka, wato ya sha sau biyu ko ya sha sau uku ko ya sha sau biyar ko ya sha sau, in ma zai iya sha sau ɗaya ko ya sha sau bakwai, duk da yadda zai iya a wannan wunin da ya shanye wannan ruwan rubutu da wannan ruwan da wannan garin magani da aka sa. Gobe ma haka za a yi masa har kwana 3. To insha Allah da izinin Allah, Allah zai bayyana wannan cuta, za a gane wace irin cuta ce take damunsa, kuma a yi maganin wannan cuta da izinin Allah kuma ya warke. To mun ba ku wannan fi sabilillahi wa rasulihi. In kun samu kuma ku sharing domin wasu su ma su samu su amfana. Kuma duk abin da muka faɗa aka yi amfani da shi aka warke, Allah ya ba da lafiya, to a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati gwargwadon abin da ya sawwaka domin nuna godiya ga Allah da ya ba da lafiya aka warke. Wannan kenan. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka, nake cewa sai mun haɗu a wani karan. Domin neman ƙarin bayani, lambar waya ta 08036472402, ko tambaya akan wani abu da ba a ji mun yi bayaninsa ba, ko kuma tambaya akan abin da muka yi bayaninsa ba a fahimta ba, to za a iya kiran mu ko a tuntuɓe mu ta WhatsApp a wannan lamba insha Allah.